Kamar yadda masu kallon mu suke kallo, mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf kenan, inda ya zo wannan babban fili na Trade Fair da ke unguwar Gandun Albasa, inda ya zo domin ganin wayannan aiki na kujeru wanda gwamnatin jihar Kano ta yi a ƙarshen ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, wanda gashi nan mai girma gwamna ya shigo yau domin duba wannan aiki na kujeru.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sai kuma mai girma shugaban hukumar da take kula da ƙananan makarantu na firamare, shi ma zai tofa albarkacin bakinsa kan wannan tagomashi, Alhaji Yusuf, kan wannan tagomashi da gwamnatin jihar Kano take yi da kuma kula da take yi da fannin ilimi da jajircewa ganin cewa ilimi ya samu ci gaba. Wannan ne ya sa mai girma gwamna yake ta samun lambar yabo kala-kala saboda jajircewarsa, don yana zuwa ya saka dokar ta ɓaci, ya samar da kayayyakin aiki na makarantu, gashi kuma an ci gaba ana yi. Wannan abu ne zahiri wanda ake ganin sa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai mu godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana wacce mai girma gwamna ya kawo ziyara inda ake yin kujeru na yara 'yan firamare da kuma ƙananan sakandare. Kamar yadda kwamishina na ilimi ya faɗa, an ƙaddamar da kujeru kashi na farko. To mun sanar da mai girma gwamna cewar to kashi na biyu ma fa yana nan. Shi ne ya ce yana so ya zo ya gani da idansa kafin ya ƙaddamar da su 'yan kwanaki masu zuwa insha Allah. So mai girma gwamna, muna godiya. Ɗalibanmu, in Allah ya yarda, bane muku albishir cewar zama a ƙasa ya kusan zuwa ƙarshe a jihar Kano. Abinda magada shekara 8, abinda magada shekara 8, in Allah ya yarda nan da lokaci kalilan yaro rabinsa yana rami, rabinsa yana can gefe kura ta bule shi. In Allah ya yarda, wannan abin da muka gada a da shekara 8 ɗin da aka yi ta bargaza, Allah ya kawo ta. Allah ya saka maka da alheri. Kuma mu ba ma mamaki, saboda wanda ilimi ya haifar dole ya asasa ilimi. To mai girma gwamna, malaman makaranta na jihar Kano suna godiya ga wannan kabaki, domin ba su kaɗai aka yi ba, hatta yaransu da aka yi wa. In kana son yaron ka ya samu nutsuwa, to ka bashi abin zama, ka ba shi kyakkyawan muhalli, wanda muna godiya abin nan yayi nisa ƙwarai da gaske. So Allah ya riko da hannunka, ya ba mu ikon cewar gyare-gyaren makarantu ya ci gaba, ya ba da kujeru ya ci gaba. Mun gaji abubuwa na tashin hankali, amma zuwanka ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka alheri. So wannan zuwa naka na gani da ido ne, amma nan 'yan kwanaki kaɗan za a zo a ƙaddamar da wannan kujeru makarantun da yake nasu ne su ɗiba. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya maka jagora, Allah ya fidda mu kunyarka.
Mun gode ƙwarai da gaske mai girma gwamna. Yanzu lokaci ne da za ka duba kayayyakin nan fara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a al'ummar jihar Kano, musamman wanda muka zo da su da wanda muka samu a wannan guri, maza da mata da matasa, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda mai girma kwamishinan ilimi da kuma mai girma shugaban SUBEB suka yi bayani, kun dai ji makasudin zuwan wannan guri, wanda mun zo wannan Trade Fair Ground wanda yake Gandu, inda muka ajiye manya-manyan matasa kafintoci. Kusan watanni 8 da suka wuce ake ta yin aikin nan ba dare ba rana. A wannan guri muka zo muka kaddamar da kasu na farko, inda aka yi wannan bencina, tebura na taimakawa 'ya'yanmu da jikokinmu wanda suke karatu a makarantun firamare. Kuma alhamdulillah, wancan lokaci mun yi ninkin ba ninkin wannan.
Kuma haka muka kaddamar, aka zo aka raba su makaranta makaranta. Haka muka yi alkawari cewa kaso na biyu zai zo. To a yau gashi mun shigo wannan guri domin mu gane wa idonmu. Da tuni ma an rabar da su, amma saboda ina so mu gane wa idanuwanmu, mu tabbatar da cewa an yi iya lambar da muka ce, kuma ƙwarinsu ya kai ƙwari, yasa muka ce a zo a jera su mu zo mu gani. Babu shakka wannan abin matuƙar farin ciki ne gare mu, ga al'ummar jihar Kano. Yin waɗannan bencina na zama na yara a nan da kuke gani, kamar yadda ya faɗa, akwai 16,000, akwai kuma wasu da ake ta yi a cikin wancan workshop ɗin. Haka za mu ta yi, mu ta yi, mu ta yi, mu ta yi, in Allah ya yarda, har sai dukkan makarantun firamaren yaranmu sun samu abin zama domin samun ingantaccen ilimi. Kuma wannan yana da nasaba da shigo da dokar ta ɓaci wanda muka yi akan ilimi a jihar Kano, wanda muka yi alkawari kamar yadda shugaban ya faɗa, in Allah ya da sai mun daƙile zaman yara a fulo, sai mun daƙile inda yara suke zama wato a cikin rami, babu wani abu na koyon karatu, ba tebur, ba komi. Don Allah da sai mun samar da waɗannan ababen zama dukkan primary school. So da haka wannan zuwa ne inspection, za mu dawo kamar yadda suka faɗa mu yi biki yadda za mu tabbatar da dukkan makarantu na ƙananan hukumomin 44 da za su rabauta da wannan sun shigo sun ɗauki waɗannan tebura, bencina, sun je sun sa wa yara. Kuma sai mun tabbatar da cewa babban kwamiti ya zagaya kowace makaranta, kowane aji, sai an ɗauko mana hoto an nuna mana, sai mun ga 'ya'yanmu akan wannan tebura, ababen zama, insha Allah. So da haka na gode muku ƙwarai da gaske, na gode wa ma'aikatan ilimi da hukumar wato karatun ƙananan yara na firamare da dukkan wanda suka ba da gudunmawa, da su kansu kafintocin masoyanmu wanda suka zo ba dare ba rana suka dinga yin wannan abu. Mun gode, sai mun zo kaddamar da sunan da 'yan kwanaki insha Allah. Assalamu alaikum.
Kamar da kuke kallo, mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf kenan yayin da
gwamna zai ɗan zagaya domin ya ga.
Miyo baya, miyo baya gaba da.
Ko yanzu zai
Eh, to wa zai ki ba dashi ko baya mana. Kamar da masu kallon mu suke kallo, gashi nan mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, gashi nan yana duba wannan abubuwa kamar da kuke kallo. Kamar da masu kallon mu suke kallo. Ahmad, yo baya, yo baya. Kamar da masu kallon mu suke kallo.
Da wato kujerun zama na ɗalibai.
Ina teacher ɗin? Ku dawo nan baya. Class ke, where you class? Khalifa, Khalifa. Ina teacher ɗin? Ai kai ne kana
Hello, good afternoon, class. How are you? Don za mu koyar da darasi na Lissafi 'yan aji ɗaya. Saboda haka zan fara tambaya. Jiya mun yi lissafi na ɗebewa. Mun faɗa cewar idan kana da mangwaro guda biyar, ka ɗauki guda biyu ka ba wa yara guda biyu, ko ne ka ba shi ɗaiɗai, mangwaron ka ya rage guda nawa? Mangwaron ka ya rage guda uku. Kai malam, kai ƙoƙari. To sai mu wani alamar ɗebewa. Misali yanzu muna buƙatar kujeru 1,000 a Kano. Gwamna ya ba mu 998. Saura nawa? Saura guda? To alhamdulillah, wannan ɗaliban nawa alhamdulillah. Mun gode ƙwarai da gaske. Wannan 'yan firamare wanda.
Kujeru ya ce bari shi ma ya zauna domin ganin yadda wato kujerun za su kasance.
Wannan kuma daban ne.